Amma uwarsa tana can, ina jin tafi wata 6 bata ci tsire ba. Kwarai da gaske. Wannan babin kada a taɓa kawai. Irin rayuwar da muke, irin kula da matanmu da muke yi, ba fa cewa ne kana kula da mata ba, a kula da su, a taimaka musu, amma ɗan arziki ba yanda za a iya je fifita matarsa akan uwarsa, ya batta cikin gajiya, cikin yunwa. Yanzu wani zai ci ya sha mai kyau, amma uwarsa kuma ta kwana da yunwa. A haɗa masa shayi da madara da biredinsa mai laushi jani in jaka, amma tsohuwarsa tana nan tana cikin wahala. In ta ci sa'a a wata ta samu shayi da madara sau ɗaya. Sai kun yi haƙuri kun taimaka musu. To haƙurin nan mala yana da faɗi da yawa, ba za mu iya iyakance shi ba. Adda'watu ila Allah, dole ne matashin da ake sa mai tsammanin zai yi wa al'umma aiki, ya gina al'umma, ya zama yana da hammin da'awa. Me hammin da'awa? Yana da kishin yaɗa gaskiya. Da'awa a cikin gida, a gidanku idan ka ga ana abin da ke ba daidai ba ne, don Allah amfanin zuwa karatunka ya bayyana. Misali a gidanku za ga ana ɗauko kasussuka na wasan kwaikwayo na tsiraici ana sawa, sai kai magana ka ce wannan fa ba daidai ba ne, kuma kai bai kamata ka zama shaidanin da kai kake ɗebowa kawo musu ba. A unguwarku kana ganin akwai matasa masu shaye-shaye da mazinata da 'yan baɗala da suke lalata 'yan mata. Kai ka san shi wannan ɗan iska ne, aikinsa lalata 'yan mata. In bai lalata ƙanwarka ba, ya lalata ƙanwar wani. Ku zuba ido ku ƙyale shi, wai ba ruwanka, kowa ya je ta kansa. To wannan ba shine saurayin da muke tsammanin zai gina al'umma ba. Saurayin da muke tsammanin zai wa al'umma aiki shine idan ya ga ba daidai ba yana ƙoƙarin samar da gyara, yana da kishin unguwa. Idan ya ga ana aikata abin da ke ba daidai ba, to ƙoƙari yake yi ya ce a'a a gyara. Kaga yana ta ƙoƙarin ƙulle-ƙulle, ana mitin ya za a hana barna kaza. Ya ji labarin za a kira wani mawaƙi makaɗi da za a zo a haɗu maza da mata a kiɗa a yi rawa a garinsu. Zai tabi ta hanyar 'yan hizba ne, ta hanyar sarakuna ne, ta hanyar manyan gari ne, ya yi ƙoƙari ya ga an hana wannan. Burinsa kawai kada a shigo musu da ɓarna garinsu. Amma 'yan iskan gari shi kuma burinsa a zo a yi baɗala a yi iskanci. Wannan shine saurayin da yake da kishin yaɗa da'awa. Yana da hikima, yana da basira wajen isar da saƙo. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Yana amfani da hikima da basira da kyakkyawan wa'azi. Yana da harshe mai daɗi, abin sha'awa wajen isar da saƙon Allah. Yana mai da hankali. Babban burinsa matashin ƙwarai shine ya ga ya isar da saƙo ko da kalma ɗaya ne. Baya so ya ga 'yan mata a cikin gari suna yawo babu hijabi. Hankalinsa tashi yake yi idan ya ga 'yan mata suna yawo babu hijabi, sai ya yi ƙoƙarin ya faɗakar. Idan ya ga a biki ana baɗala ana fasadi, sai ya yi ƙoƙarin ya faɗakar. To irin waɗannan samari su muke so matasa. Idan a makarantar boko ne ya ga ana wani abu ba daidai ba, sai ya faɗakar. Duk lokacin da ya ga wani ɗan luwaɗi ne ko ɗan shaye-shaye ne a cikin unguwa, to ƙoƙari yake ga ya ƙulla alaƙa da shi don ya ɗora shi akan hanya ta daidai. Ɓarawo mai yi wa mutane sata ba a barin sai zauna a cikin unguwa ba tare da an masa wa'azi, an faɗakar da shi ba. Saurayin kirki mai ƙoƙarin gina al'umma shine zaga tun yana yaronsa ya tashi da irin waɗannan abubuwa. Shine wanda shi kaɗai in ya mutu a gari zaga kamar garin ne ya mutu. Kaga gari ya girgiza a ce wayyo wane ya rasu. Ƙaramin yaro ya san wane ya rasu saboda yana da amfani a cikin al'umma. Amma fa ba kuɗi yake raba musu ba, ba riguna yake raba musu ba, ba buhunan shinkafa yake raba musu ba, da'awa yake raba musu da aikin alkhairi, ibada, yawan sallah akan lokaci, yawan karatun alkur'ani, yawan salatin annabi, yawan tuba, yawan neman kusanci ga Allah, shaja'a. Jarumin matashi sai muke nema, mara tsoro, wanda idansa a buɗe yake wajen faɗin gaskiya. Kuma mutum ko shi waye baya jin tsoronsa in dai wajen faɗin gaskiya ne. To irin wannan su muke nema, ba matsolai matsorata ba. A'a, a tsaye yake, shi ba zai cuce ka ba kuma ba zai bari ka cuce shi ba. Ba zai zo ya shiga harkar ka ba, amma kuma ba zai bari ka shiga harkar Allah ba. Kuma duk inda za a je a faɗi gaskiya cewa yake a zo a tafi, shi zai jagora.
Matasan da muke da buƙata su ne alladhina ya'tamiduna ala anfusihim, wanda al-i'timadu ala nafs kenan. Mutumin da zai dogara kan shi, baya bara, baya roƙo, saboda ya san Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa duk wanda wato ya ɗaga hannunsa ya miƙa yana cewa bani bani bani, to ranar tashi alƙiyama zai tashi sikeleto. Kun san sikeleto? Wato gaba ɗaya ƙwarangwal zai tashi, babu naman fuska, komai ya zube, saboda duk mutuncin ya zubar da shi. Wai wanda zai miƙa ce bani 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 bani, to wannan mutuncin fuskan sai yake zubarwa. Roƙo, addini bai yarda da roƙo ba. Bara, musulunci bai yarda da wannan ba. Kowa ya je ya yi aiki a gonarsa, ya yi aiki a ma'aikatarsa, ya buɗe shago, faskare za ka yi, tonon rijiya za ka yi, kwata za ka rinka yashewa, itace za ka rinka sayarwa, gona za ka je ne, sama za ka rinka zuwa kana dawowa, kana nemo na ci da sha. Sana'a dai in dai ba haramun ba ne, musulunci ya goyi baya a yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina sahabbansa, ba sa zama haka. Annabi ya ce da ɗayan ku wallahi ya ɗauki gatari ya rataya a kafaɗa shi, ya tashi ya hau saman dutse, ya saro itace ya ratayo gatarin nan a kafaɗa shi, ya goyo itacen nan ya taho da shi ya sauko cikin gari, ya zo ya sayar da itacen nan a cikin gari, shi ya fi masa alkhairi da ya je ya miƙa hannu ya ce ba ni. Wallahi malam, ko babanka ne ka saba kana baba ba ni ba ni ba ni, wata ran ka zo ce wai kai kullum kana ta roƙona. Babanka wanda shine sababin zuwanka duniya. Ɗabi'ar mu 'yan adam, Allah yi mu ba mu son ba mu ba mu. To saurayin kirki wanda zai yi musulunci aiki, zaka ga tun daga take off ɗinsa, daga tasowarsa, mai neman na kansa ne. Ko dai ya buɗe shago, ko kaga yana sana'a, ko yana kiwo, ko ya mai da hankali akan harkar noma. Da gaske yake yi, ya je ya shuka, ya dawo gida ya tagumi, ya jira Allah kawo ruwa ta tsira, bayan wata uku huɗu ya je ya yanke ya kawo ya girbe ya kai kasuwa, ya sai da guminsa. Amma ba zai je ƙofar gidan wani ya ce ba ni ba. Amma yau matasanmu sun mutu, sun lalace, 'yan siyasa sun lalata su. Wallahi wallahi 'yan siyasa nan da kuke gani, ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, da daɗi ko babu daɗi. Duk matashin da ya jefa kansa cikin harkar jagaliyar siyasa, yana zuwa yana bambaɗan ciwo wasu, yana karɓan kuɗi, ya yi asara fa a rayuwarsa. Kar ku ɓata kanku lokaci, wallahi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Ku je ku nemi na kanku. Shi fa ɗan siyasan galibin su ba zuwa suke su wuru-wuru su ɗebo hakkin al'umma su baku. Kai yanzu kullum sai ka je sai ya sato ya ɗauka ya baka. Idan ba satowa yake baka ba, albashinsa yake baka. Akwai wani ɗan siyasan da zai zo ya ware albashinsa yana raba muku? Kuɗi ne da aka ce wa mutane kwalbati, ya ƙi ya kwalbatin ya zo ya raba muku. Kuɗi ne da aka ce ya je ya hanyar ruwa, ya ƙi ya yi ya raba muku. Kuɗi ne da aka bashi ya je ya yi renovation, ya gyaran primary school, ya yi gyaran secondary school, ba zai yi ba, sai ya zo kuma yana raba muku a ƙofar gida. Yana daga cikin ɗan siyasa marar manufa shine mai raba mutane kuɗi. Ku ji da babban baki da wasali. Ɗan siyasa mai manufa shine wanda yake bin 'ya'yanku yana ɗaukan sai kai su makarantu a jami'a, ya ɗauki nauyin karatunsu. Ɗan siyasa mai manufa shine wanda yake taimakon ku akan nomanku, ya muku hanya da za ku samu taki mai sauƙi ku je ku yi noma, ko ya muku hanya ya ɗauki 'ya'yanku ya kai su birni su samu aiki. Ɗan siyasa na gari shine wanda zai je ya kawo muku project, a kawo muku tashar wutar lantarki, a kawo muku ya za a kyautata muku noma na zamani, a kawo muku makarantu, a kawo muku kasuwanni, a kawo muku kaza, wanda wato public benefits, wato general benefits, amfani da kowa zai amfana. Ba wai ɗan siyasan da zai kewaye ɗan jam'iyyar sa kawai zai zo yau ya baka 2,000 sai ka yi, jibi ya sake dawa ya baka 1,500, ce ka yi haƙuri wallahi abubuwan ne sun lalace, kana sai yayi, yana baka 2,000, yana baka 2,500. To yaya za a iya gina ka? Kai rayuwarka kawai kana jiran sai ya zo daga birni ya zo ya baka kuɗi. Mutuwar zuciya ta mutanen mu, wai ka ga 'yan siyasa an sun zo, wai sun zo daga birni an zo an cika ƙofar gidansu, kowa ya zo ya tagumi, wai jira yake a zo a raba musu 500 biyar saboda wulakanci. 500 ɗin banza me za ta yi maka? Saboda baka da zuciya. Wallahi gwanda ka zauna a ƙofar gidanka In ya zo wuce ka ce Allah kiyaye in ka ga dama, in ba ga dama ba ka kifa kanka. To me zai ma? To irin wannan abun shine muke gaya wa matasa, abun bakin ciki, a ziga ku ku ɗau makami saboda dalilin jam'iyya ko siyasa, wanda baya yin ku je ku sassare shi, a ziga ku je ku kona gidan wani, musulmi ya kashe dan uwansa musulmi, musulmi ya sari dan uwansa musulmi a wajen jefa ƙuri'a. Sun zo sun sa kun yi rashin mutunci, kun tura musu motar su tana hayaki fur, sun yi Abuja, sun bar ku da hayaki kuna ta murje idan ku, ba za su sake dawowa ba. A yanzu ɗin nan idan kun shiga birni akwai 'yan siyasa da ɗan siyasa ne, shugaba ne fa a cikin shugabanni na siyasa, amma bayansa 'yan daba ne da wuka da barandami da sanduna. A haka aka yi fostan aka nuna mutane. Wannan me yake nuna? Cewa samari ku zo ku zama 'yan ta'adda. To mu kuma kun ga mun sha bamban, mu cewa muke mutane su zama mutanen kirki, su tafi makaranta, su yi karatu, su yi sana'a, su dogara kai. Idan kana da sana'ar ka, dan me za ka yi kwaɗayin ₦5 ɗin wani ne wai? Kana da abin da za ka yi, to ina ruwanka da ₦20 wani, 200 wani? Ka je ka yi noma, amfanin ka yayi kyau, ya zo ya raba 200 ko kar ya raba 200, kana da rufin asirin ka, ina ruwanka da kuɗin shi? So wallahi yana daga cikin lalacewar samarinmu matasa a yau, yanda zukatansu suka mutu ake amfani da su don biyan wasu bukatu. Ina wannan bayani ne, ina da manufa akan yin bayani saboda kowa ya san halin da muke ciki. Yanzu akwai wani gari da na je wa'azi, wallahi na zo wucewa fasta fasta ne, dandali dandali, 'yan siyasa sun sai samarin tallan fassan ake, sai a zo tsakiyar titi fa sai a kafe fassarwa ne. In tsautsayi ya sa da mota ka kaɗan bugi wannan fassar, to sai dai ka ga barandami a kanka, wai dan adawa ne, ku sare shi. Haka in ka zo za ka lallaba, ni kaina da zo wuce wani ya ce malam abi a hankali fa, na ce a ƙwarai kuwa, na lallaba da mota ta na samu na wuce. Zan wuce aka ce Allah ya kiyaye ka malam sai ka yi, na ce ni din ma sai na yi. Ya ce kaga yan duniya kenan. To dai Allah ya taimake ni kan ba neman fasartawa aka sa ba. To wannan ni abin da nake so mu fahimta ciwon shine wato yadda ake amfani da matasanmu ana juyar da kwakwalensu da tunaninsu.
Addinin musulunci yana buƙatar ya samu matasa wanda suke dogaro da kan kansu, za su gina wasu. Matashin da zai nemi kuɗi ya biya wa uwarsa aikin hajji, matashin da zai nemi kuɗi ya taimaki babbansa ƙanin babansa, matashin da yana da kuɗi shi zai wa kansa aure, matashin da yana da rufin asiri bai da buƙatar dan ya shiga larura ya je masallacin unguwarsu ya miƙe ya fashe da kuka na ƙarya ya ce a taimaka masa. A'a, matashin da lahu yana da abin da ya mallaka, to irin wannan su muke so. Kuma ku sani addinin musulunci bai yarda da zaman banza ba. Yanzu ka duba saboda goyon bayan sana'a, manzon Allah fa kansa fa daji yake shiga ya je kiwon tumaki a biya shi kuɗi. Yace kuntu ar al-ghanama li ahli makkata ala qarazit, ya ce ni ɗin nan na yi kiwon tumaki a Makka, in bi in je na musu kiwon tumaki in dawo su biya ni dan tamanin kuɗi. Saboda goyon bayan sana'a fa manzon Allah fa ya je ya yi kasuwanci. Na Khadija fa ta dora masa kaya ya tafi a ƙasar Sham fa ya je kasa kaya fa. Annabi fa ya je sai da kaya ya kasuwanci ya dawo fa, ya yi ciniki ya dawo. Nana Khadija ta cire riba ta ba manzon Allah rabansa ba, saboda ana so a nuna ma kowa fa ya je dogara da kansa ba. Amma kawai sai ka ce ai mu wane ya ci, wane ya ci kansila, ai mu ba mu da matsala dan ya ci kansila. A ina ruwanka da kansilarsa? Kar ka yadda da wannan rayuwa ta mutuwar zuciya. Ya kai dan uwana matashi, ku koyi da waɗannan manya-manyan matasa irin su Abdullahi dan Amr dan As, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Zaid bin Sabit, irin su Mus'ab ibn Umair. Manya-manyan samari matasa a zamanin manzon Allah da suka ba musulunci gudunmowa gaba ɗaya rayuwarsu akan hidimar addini ne. Irin waɗannan matasa su muke so mu samu wanda za su yi wa Allah aiki. Matashin da Allah yake son sa shine matashin da ya sifantu da sifa ta ƙware ta bin Allah, ba wai ta fada cikin saban Allah ba. Ka zamanto shab mumin, matashi mai tsoron Allah. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ce muka ƙara musu shirya. Ka zamanto irin matasan nan, yaran manzon Allah, matasa annabi wanda suka rayu a gidan Darul Arqam Ibnu Abil Arqam, suka yi haƙuri a lokacin da Makka ta tsananta musu. Aka ce manzon Allah bai fita, bai isa ya kiran sallah a Makka ba. Wannan kiran sallan da yau ake yin sa a duk garin nan, an yi lokacin da a Makka wallahi ba a isa a ce Allahu akbar Allahu akbar ba, ba a isa ba, mutum ya yi mana sai sun daddatsa shi, ba a yin kiran sallah. A lokacin manzon Allah yana da shekara 40, Abubakar yana da shekara 37, dama annabi ya girme shi da shekara 3. Umar ibn al-Khattab yana da shekara 27. Kaga bambancin su ko? Ana wannan gwagwarmaya ɗan shekara 27. To Usman kan bai ma kai Umar ɗin ba, dama Usman ƙasa da Umar yake. Ali bin Abi Talib shi ko yana yaro ƙarami ma, yaro ne ƙarami. Suka ɗauki wannan addinin suka yi dakonsa. Yanzu wannan wadda na baku labari ba suka tallata musuluncin ba a duniya, da jininsu da tunaninsu da haƙurinsu da jajircewarsu suka yi dakon wannan addini har yau ya zo mana ga garin Ciromawa muna musulunci. Suka yi haƙuri aka kore su a garinsu, garinsu ne ba amma aka kore su, aka zage su, aka ci mutuncinsu, aka wulaƙanta su. Suka yi hijira suka koma Madina, suka kafa daula a Madina. Lokacin da daular musulunci ta yi ƙarfi a Madina, suka ce to bari mu dawo Makka mu buɗe ta da ƙarfin tuwo, saboda sun samu fawa. Larabawa na ƙauye da garuruka sun bi manzon Allah, annabi ya samu ƙarfi, aka zo aka yi Fathu Makka. To irin waɗannan matasa su ne muke so matasanmu na yau su sifantu da su, ba matasan da za su ginu akan shan wiwi ba, ba matasan da za su ginu akan tsare 'yan mata suna zina da su ba. Kaga ana ta cikin shege ana zubar da ciki. Wai yau Allah ya kama lokacin da mutum zai auri yarinya budurwa, Yana inna lillahi wa inna, yana hasbunallah, babu garanti. Da yawa yanzu 'yan matan nan ana shigar da su gidajensu na aure ne ba wai sanin farko na mazansu ba, sai sun gama alaka da wasu mazan a waje, saboda akwai tantiran marasa mutunci da sun kware da lalata yara 'yan mata. Duk inda ka kai da tsare 'yarka da mutunta ta da kare ta, sai wani ya je har gidanka ya keta maka alfarmaka, ya lalata maka 'yarka. Irin waɗannan matasa kaga ba su da amfani a cikin al'umma saboda sharri suke ganawa. To ba su muke so ba, ba 'yan matasan da za su je kullum burin su kira DJ a gari ba. DJ, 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 a yi kiɗa, a yi rawa, a cashe, a kira 'yan mata da 'yan daudu, a yi shaidanci. Waɗannan matasa ba su ne za su gina al'umma ba. Hasara ne samunsu a gari, kuma wallahi alama ne na cewa akwai matsala. Saurayi na ƙwarai shine saurayin kirki wanda ya sifantu da sifofin da Allah yake so da wanda manzon Allah yake so, irin su Uqba ibn Nafi', bayan Allah na ƙwarai wanda suka yawo a duniya suna yada da'awa. Saurayin ƙwarai shine wanda yana goga goshinsa a ƙasa don yawan sujada da sallah, yana rage baccinsa da daddare, yana ƙiyamun laili, baya fashin sallar jam'i. Da an kira sallah zaka gan shi a masallaci. Irin waɗannan matasa su muke so. Wata rana a ƙasar Saudiya, shekaru aru, wata makabarta an zo za a canja, za a yi gyara, za a yi hanya. Ana kwashe ƙasussukan mutane saboda shekarun ya kai ga za a canja wurin. Ana tonon kabari za a yi hanya, sai aka tarar da wani bawan Allah a cikin kabarinsa sama da shekara 30 ko wani abu da mutuwarsa fa. Amma yanda aka binne shi nan haka yake, likafaninsa bai taɓu da komai ba, gangan jikinsa bai taɓu da komai. Ana buɗe fuskar sai ga wani yaro ne matashi ɗan unguwar. Allah ya tsare ubansa, shi kuma ya tsufa tukub bai mutu ba. Yaron na aka yi mutu ko aure bai ba. Aka yi ta mamaki, aka ce ya duk makabartar nan gaba ɗaya kowa ƙashinsa ya diddige abin nan, shi kuma wannan yaron ba abin da ya same shi. Aka ce a je a samu mahaifinsa a tambaye shi wai me yake yi ne. Mahaifinsa ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce yanzu haka aka samu wani? Aka ce wallahi gashi nan kamar yadda aka binne shi shekaru aru aru, amma manta da shi. Ya ce to ni dai wannan yaro nawa na san yana da wata ɗabi'a. A masallacin unguwarmu insha Allah ko ladanin masallaci baya riga shi zuwa masallaci. Duk ranar da ka ga baya masallaci to kawai a kwance yake a asibiti. Ya ce kuma duk masallacin unguwar nan tamu sai dai kowa ya fita ya bashi, dukkan mutane kowa fita yake ya bashi saboda tsabar karatun Qur'ani da zikiri. Kuma ko makaranta ya je ta boko a masallacin makarantar nan haka yake, kuma ko tafiya yi shi ba a samun sa a wani sahun ba sahun gaba ba. Ya ce wannan ita ce ɗabi'arsa. Ya ce haka ya zo Allah ya ɗauki ransa, ashe bai da nisan kwana, ya mutu bai aure ba. Sai mutane suka ce lalle wannan yaro matashi kula da addinin nan nasa shi ya ja masa wannan matsayin. To wallahi mala a daidai kuma akwai bayin Allah da ko sun mutu ƙasa Allah baya ba ta dama ta ci jikinsu, saboda suna bin Allah, kuma Allah ya nuna albishir a rayuwarsu, ba su da tashin hankali, ba su rigima. Amma malam a zo a samu matashi malam ya ɗauki wuka ya fasa cikin wani, an je da kyar aka fidda shi daga kurkuku. Ai an zo ana rikici ya fasa kwalba ya sauka wani. Ai an zo ana kaza ya ɗauko wuka wani. Yanzu wani yaro fa ana ba ni labari kwanan nan, ake ba mu labari kwanan nan, kawai cacar baki suke yaro matashi da shi da abokanansa, wai ashe akwai reza aljihunsa, kawai ya ɗauko, ka san me, wallahi malam sai ya ɗauki bi fuskan abokin jayayyar nan nasa, kawai sai aga ya haka kat yana haka, wallahi sai ya share mai fuska malam, sai naman fuskar gaba ɗaya zube kawai, kuma ya danna ya ruga da gudu. Reza reza yan ₦20. Haka yaron nan ya zuban masa da naman fuskan nan, jini dai malam ya faɗi yaron na haka abin nan. Yanzu an kai shi an je an asibiti an yi waye an yi waye, amma ina idan ya tsiyaye.
Reza. Yanzu haka matasanmu akwai yaron da kullum yana yawo da guntun kwalban Coca-Cola a ƙugunsa, saboda ko da wai wani rikici zai tashi. Haka suke yawo da makamai a jikinsu, da 'yar wuƙa a jikinsa, da kayi sai fasa ma ciki saboda baya tsoron kowa. To irin wannan matasa jama'a ba su ne za su gina al'umma ba, sai dai su samar da sharri a cikin al'umma. Waɗannan matasa su ne masu hankali, hankalin da yake da cikakken imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin waɗannan su ne waɗanda suke aiki a nan duniya, su nemi duniyar da gaske, liyakhdumu din, suna yin aiki a duniya don su yi wa addinin Allah hidima. Idan ka gansu a kasuwa ba su da wasa wajen neman na kansu. Idan suka samu kuma duk an zo neman taimako kuma su suke fara sawa a akwatin neman taimako. Yana zuwa ya je gona ya yini yana aiki don ya samu amfanin gona ya taimaki ubansa. Yana zuwa ya je gona ya yi noma mai kyau saboda ya samu rufin asiri, ba zai je roƙi wani ba. La ya takaffafin nas, tafin hannunsa baya zuwa gurin wani, ba ka taɓa cewa yau gashi a gurin wani yana roƙon shi ba. Amma yau matasan mu haka suke. Yaro za a gani da lafiyarsa da ƙarfinsa da komai, kaga ya zo ya ma sallama a ƙofar gida yana shafa kai, wai wallahi ba da na kashewa ne, bayi da na kashewa, yana neman na kashewa. Ka bashi 200 sai ya kusa ya maka sujjada akan naira 200. Zuciya ta mutu, ba manufa. Dare yayi ya je yana zagayawa da jok, yana ɗaga motocin mutane yana sace tayoyi. Ɓarawan direba, ɓarawan akuya, ɓarawan kaza, talakan ɓarawo mai sace kazan mutane. Duk akwai su a cikin al'umma daidai ku. Da wanda idan amfanin gona ya yi shi kuma sharrinsa, kun shiga kuna bacci ƙarfe 3 na dare, shi kuma yana daji. Ya je haɗa baki da mai akori kura su je su talo da masara kawai. Ka gama yanke shinkafar ka, za ka je ka fara bugewa kana kaza, ka je ka tarar gaba ɗaya da yayin da komai an naɗe ta an tafi da ita. Mugu kenan ya kassara ka da sharri a cikin zuciyarsa ba alheri. Ba irin waɗannan matasan ba su ne za su gina al'umma ba. Allah sa kuna fahimta na. Su ne waɗanda suka saki duniya saki uku. Inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watanan ja'aluha lujjatan wattakhadhu sa'ira al'amali fiha sufuna. Imam Nawawi ya ce bai Allah yana da bayin Allah masu hankali. Sun sake duniya, duniyan nan bata dame su ba, suna jin tsoron fitinar ta, dan ko wallahi wannan duniyar tana da fitina. Duk wanda bai yi a hankali a cikin ta ba wallahi sai ta ja shi ta halakar da shi. Sun duba duniyar nan suka gani cewa kai ba wurin zaman rayayyen mutum ba ne. Suka mai da wannan duniya ta zama kamar wani tafki, wani kogi wanda ba za a iya wuce shi ba sai an nemi jirgin ruwa an haura. Duk wanda bai nemi jirgin ruwa ba zai tsallaka kogi ya je ya sha ruwa ya mutu in dai bai iya ruwa ba. To wannan duniya tana buƙatar ka samu wani shimfiɗa da za ka yi na bin Allah kafin ka tsallake ta. In ba haka ba za ka wayi gari cikin halakakku. Waɗannan bayan Allah su ne wanda suka yi imani da Allah. Allah ce amanu billahi, amanu bihi, sun yi imani da shi kuma wazidnahum huda. Saurayin ƙwarai mai gina al'umma shine wanda kullum burinsa mai Allah yake so a yi, yayi, mai manzon Allah yake so ya aikata. Abun koyi ne wajen ibada, abun koyi ne wajen tawadu, bai da girman kai, yana gaida mutane, yana girmama mutane. Ko ina za ga ana son sa, za ka dana wani masha Allah, ai wani dan kirki ne, ubansa ya ci sa'a. To irin waɗannan 'ya'ya su ne ake so. Bayan Allah ne na ƙwarai wanda Allah ya ba su lafiyar hankali, ya ba su lafiyar gangan jiki, ya ba su dukkan abin da yake ba wa ɗan adam na kulawa da nutsuwa. To idan an yi haka, to an samu abubuwa na ƙwarai kuma matasan ƙwarai. Abin da zan rufe da shi, ƙalubalen da ke fuskantar matasa a yau. Duk wanda yake matashi ne to ya sani cewa akwai wani ƙalubale da ke fuskantarsa. Na ɗaya, Wajibi ne matasa ku tafi makaranta, ku kori jahilci. In na ce makarantar nan, na nufin makaranta addini da ta zamani. Kake so akwai yarka budurwa da zaka aurar da ita. Masararka tana kan da goyonta, tana ganiyarta, a zo a cinikinta kurin a baka. Kafin ka sassake ta, ka sussuke ta, ka zuba ta a buhu, ka zama mai ka mallaka. Saboda baka da manufa, burinka kuɗi ne kawai. An bi ku har gidajen ku ana sai amfanin gonan da kuka yi. Azzaluman masu kuɗi marasa tsoron Allah suna sayewa, suna tona rami, suna binne abinci. Ko kun san a ƙasar nan shekarar ta gabata, yanzu nan ana yi, akwai masu kuɗin da an hana su ajiye kuɗi a banki, BVN ta hana, dan kana gane. Sannan kuma suna da muguwar manufa, sai su bi mutanen ƙauye su je su sayi abincin su tona sito sito a rami fa, ana ta zuba abinci a ɓoye. Dan me? Malamai economics suna da ƙa'ida, suka ce the more aka samu scarcity na kaya a kasuwa, to the higher the price. Ma'ana da zarar aka samu ƙarancin abu a kasuwa, to farashi sai ke ɗaukakuwa. Duk lokacin da babu tattasai da yawa, to za ga farashin tattasai ya yi sama. Duk lokacin da babu waken soya a kasuwa, to za ka ga farashin waken soya ya yi sama. Duk lokacin da masara ta yi karanci, to za ka ga me? Za ga farashin ta ya yi sama. Ga gidajen kaji da ake, kajin turawan nan da ake ta yi ana ta abin nan, kajin nan fa masarar da suke ci fa ta fi ta mutane. Wallahi tallahi, ni na je na gani, wani babban mutum ne ya ɗauke ni ya kai ni gidan kajinsa da gidan kamfanin abincin kaji da yake yi. Na ga buhunan masara iya gani na. Wata mata shekara 3 ta fara lalacewa, malam markaɗe ta ake kawai, ya ce a duk wannan kaji ake bawa. Na ce dole masara ta yi tsada. Ka duba fa, ka hana ɗan adam ci, ka je ka markaɗe ta ka kai wa kaza. Shi ɗan adam ɗin kuma masarar bata ishe shi ba, amma ya je yana neman kazar. Kazar kuma ba kowa ke iya ci ba, ko ba haka ba ne ba? Ba tunani. Saboda shi ba mutumin ƙauye abin da kawai ya sani yana nomawa kawai ya sayar. Shi ba da tunanin ya ajiye ya gyara a hankali yana ci, idan buƙatarsa ta tashi ya ɗan ɗauki kaɗan ya sayar. Haka shine rufin asirin noman ai. Ka yi buhu 200, ka yi buhu 300, samu guri kai ma ka gyara ka ajiye a hankali.
Kana fitarwa kaɗan kaɗan, buhu 30, buhu 40, in buƙata ta tashi, larurar gida ta tashi, a'a ba ku da kaza, a'a za a yi wa wani aure, a'a wani kuɗin makaranta za a biya masa, a'a wani kaza. Amma saboda baka da wayo yanzu tun tana zangarniyarta an yi ciniki an sayar an baka kuɗin, kana ganin roman kuɗi. Malam, di wannan yana daga cikin rashin wayewar matasanmu da ba mu gane ba. Wai yanzu inyamuri daga kudu ya zo ya mana wayo, inyamuri daga kudu. A nan hanyar ina jin ko dai nan gaba ko baya akwai wata kasuwa nan da ake sai da albasa da yawa. In Allah ban san sunan wurin ba, na shan mun sha tsayawa a wurin ko wani wuri da ake sai da albasa da yawa, kasuwa albasa. Wallahi malam kai daɗe da muka je wata rana muna so za mu sai albasa, gaba ɗaya inyamurai ne na gani a kasuwar da kuɗi a nan ƙugunsu, suna ta sayan albasa nan tirela tirela suna lodawa. Sai na ce ina masu kuɗin mu? Kamata ya fa mu Hausawan mu na nan mu saye ta da muka noma ta, mu yi packaging ɗinta, mu ɗauke ta mu sa a tirela mu kai can kuɗin mu sayar musu mu ci ribar. Amma saboda lalacewar mu da jahilcin mu akan harkar kasuwancin, mun zauna su suke tahowa daga can su zo su saya a lalataccen farashi. Ana bin su, oga dan Allah ka ƙara mu, oga ƙara kaɗan dan Allah oga zan sayar maka. Ka duba kai da ka je ka shekara kana mata bayi kana wahala, ka zo kana neman iyamuri wai kana roƙon su saboda Allah. To sai su saya, su saye ta, su ba mu ɗan kuɗin, su bar mu cikin talauci, sun wadata kansu a can. Abin da yake faruwa kenan yanzu a kasuwanninmu, ka je Kwari, ka je Singa, sai ka je ka tarar da 'yan China. Kayan da 'yan kasuwanmu suke zuwa su je China su yi oda a kawo musu kayan yadi, tsumma, atamfa, su ɗan biya kiliyaran su zo su ɗora abin da za su samu su ma su ba da tallan wa 'yan uwansu, kasuwa ta yi albarka. To yanzu 'yan China illa suke yi, sai ka je ka sa an maka odar kayan, sai su je su yi odar irin wannan naka kayan, kuma tun da kamfanoninsu ne sai kayansu ya riga naka zuwa. Idan sun zo sai su karyar da farashin nasu tun da ƙasarsu ce. In sun karya su sayar da shi yanzu yanzu su samu kuɗi, kai kuma naka yana hanya, watakila kwastam ɗinka ya riƙe maka naka kayan. Don haka kafin kayanka ya zo ya zama tsofan yayi, kuma an sai da shi a ƙaramin farashin da idan ka sai da shi ka karye. Haka suka karya 'yan kasuwanmu yanzu a Kano. Ku faɗa da babban baki da wasali. Yanzu 'yan kasuwanmu a Kano sun zama dillalai, dillalan 'yan China, sun zama 'yan kayi nayi. Babban mai kuɗi multimillionaire da zai shiga China ya tafi America ya je kaza ya yi odar kaya ya ci ko jirgi da kaya. To yanzu su 'yan China da kansu suke bugo kayan daga ƙasarsu, saboda ba mu da gwamnati da take kula da irin wannan abubuwan, ba mu da kishi, ba mu da zuciya. Sai su taho daga China su zo, ɗan China ya buɗe shago. Ka san yanzu haka a Kantin Kwari akwai ɗan China mai yanka yadi? Saboda tsabar baƙin ciki kada kai ka je ka sayo a can ka zo ka yanka ka samu wani abu. Ka duba fa, shi zai kawo kayan da ƙasar su ya saran maka a yanda ya ga dama. Sannan dan wanda ka ɗauka za ka je ka ɗan ɗora wani abu ka nemi na cefa ne, to shi ma ya daɗa buɗe shagon da kansa zai zo ya yanka ma yadi 5. Yanzu kuna tsammanin ba mu da buƙatar mu samu samari matasa masu manufa? To wallahi wannan ciwon shine ke damun mu, abin ka rasa inda za ka sa kanka a babin kasuwancin. An gama kassara mu, an mana illa. Ka shiga Sabon Gari ka je ka gani, ga baki dai gidajen Sabon Garin nan arnan kudin nan duk sun saye su. Ta inda ka ga inda ake sai da tayu masu tsada na mota su ne, safaya pad gaba ɗaya na mota su ne. Ka ga gida hawa 15, wallahi sai a ce, sai ka ji an ce maka na Iguchuku ne. Gaba ɗaya sun saye wurin. A shekaru 20, 30, 10 da suka wuce, gaba ɗaya wuraren nan na Hausawa ne, musulmin Kano, amma sun sayar su, sun mallake wurin, sun mallake kasuwancin. Kayayyaki yanzu da yawa duk ƙofar ruwa gaba ɗaya ba ta musulmi ba ne, illa kaɗan a ciki. Rodi su suke sayarwa, pipe pipe na ruwa su suke sayarwa, duk wani electronics a Kano su suke sayarwa, karafuna su suke sayarwa. Akwai wanda zai gida bai sa famfo ba, to a wurin su zaka siya. Akwai wanda zai yi gida bai sa wutar lantarki ba, wannan wayan, wannan wayan duk su suke kawowa. Muna nan Kano Amma wasu ne suke zuwa su taho daga kudu su zo su sayo su zo su kawo mu. Kuma nan muna zaune muna zare ido, wai muna gadara, wai a birni muke, wai mun waye. Ina wayewar? Ba wayewa addini, ba wayewa a neman duniyan ma. Ina gwamnatocinmu suna ina? Yanzu kai ɗan Najeriya sai ka zuba odar kaya, ɗan China sai zuba odar kaya, sai a yi kiliyarin kayan ɗan China nan da nan ya shigo, kai naka a makalan maka da shi, ba za su bar ka wuce ba airport. Ko wucewa kuka zo ya airport, ka yi tafiya ka zo, wallahi farar fata sai ya riga ka wucewa, ba wani checking ɗinsa da za a yi. Ka duba shine foreigner fa, bako, amma kai ɗan ƙasa da kana gadara ƙasar ku ce, wallahi al'azimu malam sai sun wulaƙanta kafin su sallame ka, saboda ba mu da kishi. So yajibi ne samarin mu matasa mu yi ilimi dan mu yaƙi wannan baƙin cikin da yake damu mu, mai da hankali akan sana'a dan mu yi samu muqawamatul batala, mu yaƙi zaman gida, zaman banza, mu yaɗa da'awa a cikin dukkan gidajenmu da unguwanninmu da garinmu, kuma mu yi ƙoƙari mu kare garinmu da dukkan wata baɗala. Duk lokacin da za a zo a yi wani kaɗe-kaɗe, wani raye-raye da wani bori da wani rashin mutunci, to samarin kirki su suke ƙoƙarin su ga ba su bari an yi wannan abun ba, don ko hanya ce ta lalata al'umma, ba wai ta ainihin barin su ci gaba ba. Sannan kuma dole ne a samu matasanmu a cikin harkar karatu na jami'o'i da kuma harka ta kasuwanci. Wannan yana da muhimmanci. Bayan wannan, dole ne samarinmu ku dage wajen shiga soja da ɗan sanda. Larura, larura, kar ka yadda ka ce wai ni anan nake ciro ma ni ba abin nan. Ka yi duk inda aka je ana neman soja ko ɗan sanda ku shiga. Wallahi a ƙasan nan in kun yi wasa, wallahi tallahi za mu ga ƙasƙancin da ba ma tsammanin shi. Idan kuka bari aka fi ku yawa a soja, aka fi ku yawa a ɗan sanda, aka fi ku yawa a custom, aka fi ku yawa a immigration, to sunan ku kawai gwanda ma ku samu kabari kawai ku shiga kwanta. Za su muku rashin mutunci na fitar hankali. Kuma mutanen nan da kuke gani, kishiyoyin nan namu da muke zaune a ƙasa ɗaya da su, sun fi mu wayo da yawa, suna da shiri, suna da tsari, za su yi mana illa ba kaɗan ba. Yanzu bari buga muku misali guda ɗaya. Yanzu dai ga shugaban ƙasarmu nan bai da lafiya, rashin lafiya matsananciya, sai dai a tokara masa da addu'a, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ya kaddara masa ma ya kai ɗan lokacin da aka yanka masa da. Akwai tsinannu la'anannu masu sifa irin ta 'yan wuta, burinsu su kashe mutumin nan akan kujeran nan don su samu biyan bukatarsu. Akwai masu cewa suna ta addu'a Allah ya sa a maimaita ta 'Yar'Adua da Jonathan. Musulmi ya kwanta, arne ya hau. To wannan arnan da kuke gani, mataimakin shugaban ƙasar nan, to ba a ma taɓa yin arne mai wayo wayayye irinsa ba. Ku je ku duba profile ɗinsa a intanet, gaba ɗaya rayuwarsa a cikin wa'azi na yake na kiristanci da yaya zai iya taimakon addinin sai don ƙofar da musulunci. Suna da shahararriyar makaranta a Lagos, a Kaduna, wanda ko musulmi ne suka same shi suka ajiye shi a wannan makaranta, suna samun musulmi irin masu raunin nan su mai da su kiristanci. Shi jagora ne akan wannan, ya kware wajen ijuyar da kai daga musulunci mai da kai kiristanci. Za su taimaka abubuwa sai sun dawo da kai kirista na hakika. Kuma wayayye ne fa, yana da ilimi, ba jahili ba ne. Yanzu kun ga ɗan rashin lafiyar nan da ake ta, yana ta gogewa, yana gane ya sirrin ƙasar take, ana ta ziga shi, ana ta tura shi. Yanzu haka wasu na can suna addu'a, suna binne-binne wai Allah ya kashe Buhari ɗin nan saboda wannan kafirin ya hau. Idan wannan arnan ya hau, na rantse da Allah, hijira ita tafi mana ma muhimmanci, ba mu ma wahala ba. Kuma shi bai rabe da kake ganin sa, I'm very sorry to say, wallahi tallahi yana iya haɗa kai da ɗan uwansa arne ya yaƙi musulmin da ba ƙabila su ɗaya ba. Kuma za ku gani, mu dai mun faɗa tun a wa'azi a karatu, daman ba mugun mutum irin bahaushen arewa marar tunani. Allah ya ba mu yawa, Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ba, amma ba mu da haɗin kai.
Baƙin ciki da hasada. In ka ga ɗan arewa yana faɗa a harkar shugabanci, to ɗan uwansa ne musulmi ya hau. Ya faɗi mugun manufa, ya faɗi sharri. Kuma sun mana dabara, in dai za a yi sai an liƙa wani, sai a sa shugaban mara lafiya na ƙasansa, a sa mai lafiya mai wayo. Yanzu suna nan suna ta bi, tunda yawanci akwai da yawa wuraren da ko taɓa su ma bai ba shi shugaban ƙasar. Suna ta kulle-kulle, ana ta abubuwa, yana ta gane kan ƙasar, ana ta waye. Ko ya dawo ma da lafiya, bai da cikakkiyar lafiyar da zai iya juya ƙasar. Yanzu wannan mai mukaɗaɗɗen hular irin ta waɗannan shi yake juya ƙasar sai yanda ya akwai muggan ma'aikatan gwamnati da sun ƙi su ba wa shi shugaban ƙasan haɗin kai da zai iya yin aiki a ƙasan, don kar a ce ɗan arewa musulmi ya yi abin kirki. Suna kassara shi, sai yana tafiya sai ga abubuwan sun ɗan yi lafa, NEPA ta samu, dala ta daɗa sauka, sai a ce ai wannan ɗin ya fi iyawa. Idan ya dawo, su kuma waɗancan saboda sun san cewa shi wannan talakawa ne suka kawo shi. To shi kuma dama matsalar da Buhari ya samu shine shi talakawa ne suke son sa, amma masu mulki da masu kuɗi ba sa son sa, marasa gaskiyan cikin su. So tunda kuma ƙasar a hannunsu take, to sai sun yadda za su yi kassara shi. Daman dai ni na karanta a jarida tun kafin wannan lokacin, akwai waɗanda suka cewa they will deal with him spiritually, sai sun masa tsafi sun hana shi aiki a ƙasar nan, ko kuma sai sun halakar da shi. Kuma gashi nan a ce wai shugaban ƙasa yana musulmi, wai an sa masa wai guba, wai an yi poison ɗin sa, wai mun yi shiru ba a iya yin komai ba. Sai dai a jarida a faɗa ana cewa wallahi guba suka sa masa, kuma an san suwa suka sa guban. A cikinsu akwai masu sallah. Ɗan uwa, mutumin da yake da shekara 70 da kaza, sai kuka kashe shi, ku kashe shi, sai ku kuma ku zo ku Najeriya ku gani, mu ga shegen da zai zo ya mulkin ya ji daɗi don ubansa, kowaye shi. Ku kashe shi, ba burin ku kashe shi ba, to ku kashe shi mu ga wanda zai zo ya riƙe ƙasan ya yi mulki ya ji daɗin. Tunda ba kwa so a faranta wa talaka a sa su ji daɗi. To wannan misali ne ɗaya da nake gaya muku na rashin manufa. Yanzu ba na gaya muku a nan gurin, a nan Kano muna harkan kasuwanci, an zo 'yan China sun ƙwace ba? To haka a Najeriya ma a ƙasar haka muke. Muna nan muna zaune sai wasu zo su ƙwace ƙasar. A gabana wata rana na je Abuja, wani yaro ya zo daga nan Kano ya tafi, ya kai takardunsa wata ma'aikata za a buga masa stamp, zai tafi karatu ƙasar waje. Wallahi malam, wata arniya a gabana kawai buɗewa da ta gani musulmi ne ɗan Kano, irin makarantun nan ne na High Islam. Ka san me ta yi malam? Sai ta yi firo da takardun. "You are very stupid, take it." Stamp fa za ta buga masa na federal government, kuma ya cancanta ya komai. Wai wai wai, what is Arabic? What is Arabic? Me wani Arabic? Wai wata makarantar secondary Arabic. Go and bring WAEC or NECO. Irin makarantun nan na High Islam na yan na Zaria ɗin nan da ake da waye da sauransu, affiliated to jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ABU Zaria. Amma wallahi ta watsar da takardun na yaron na ya zauna ya tagumi ya rasa yadda zai yi. Da ƙyar sai da aka lallaba aka bata cin hanci aka bata haƙuri, saboda ba mu ba ne akan kujerar. Za ku gane illar, bari dai su kashe shin, za ku gane illar. Za mu yi kuka, da ba mu yi kuka bayan arewa. I'm very sorry to say, wallahi da ba a yi kuka ba, yanzu ne za a yi kuka. Ku bari su kassara shi su kashe shi. Shi daman dole rayuwa ta zo masa. In suka kashe shi suka kassara shi, sai mu ga yadda ƙasar za ta yi. Ba mu da manufa, ba mu da wayewa, ba mu da kishin kanmu, muna yi wa kanmu baƙin ciki. Su duk sun haɗe kansu suna taimakon 'yan uwansu. Mu yanzu ɗan arewa idan aka yi advertisement na ɗaukan aiki Abuja, ɓoyewa yake, ba a faɗa. Wallahi admission zaka zo kana nema a makaranta, wallahi malam ka san inyamura sai ta riga ka samu. Inyamura ko yaro kafiri sai ya riga ka samu a jihar ku, a ƙasar ku. Amma kai ko hauka kake ka isa ka je kudu ka je ka buɗe shago kai kuɗi a can? Mu mutanenmu duk a kudun ba su ne ko dai mahauta ko masu yankan farce ko masu tonon ramin kabari ko masu ainihin wato tonon kwata ko masu gadi. Da idonmu mun je mun gani, saboda kusan ciwon da yake fuskantar ƙasar nan. Ƙasar nan tamu ta Najeriya tana buƙatar addu'a, kuma muna buƙatar mu samu jajirtattun matasa 'Yan siyasa masu manufa, 'yan boko masu manufa, matasan da suka karanta addini marasa tsoro, burinsu gaskiya ta yaɗu, ba wai burinsu a cika musu aljihu ba. Idan mun samu waɗannan, to shine za mu samu gyara a ƙasar nan. Kuma ina buƙatar in daɗa jaddada muku cewa ba yanda za mu ci nasara akan wannan idan ba mu kyautata iliminmu ba, kuma ba mu kyautata tattalin arzikinmu, wato neman sana'a da za mu dogara shi ba. Waɗannan abubuwa idan ba mu yi su, wallahi haka za mu danƙare a rayuwarmu, mu ƙare, mu zo mu ta kwanciya muna mutuwa a ƙauyen nan, abun ne mu kuma ko kiyama ta zo tashi daga garin nan za mu tashi. To haka abin zai ta tafiya. Ina fatan yan uwana sun fahimce ni. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya datar da mu. Anan ya kamata na dakata saboda yanayi na lokaci, kuma muna kan hanya. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe min. Allah sa matasan mu kun ji abin da aka faɗa, ku yi zuciya, ku sa a cikin ainihin wato tunanin ku gaya za ku yi. Kuma shugaban ƙasar nan namu da bayi da lafiya, mu yi masa addu'a Allah ba shi lafiya. Yanzu haka ya daɗa komawa Ingila, yana can. Kun ga dai ba yanda za a yi, dole ba tafiya, bai tafi Saudiya ba, bai tafi Masar ba, dole Ingila ya tafi. Ingila nan kuma kun san ba sa son mu. Haka dai abin yake, haka dai in sun ga dama su bashi, in sun ga dama su soka masa allura su kashe shi a can ma. To kaga abin sai dai addu'a kawai. Tsinannun da suka yi abin za su iya bi can din ma su je su yi kulle-kullen a biya musu bukatarsu. Su ko damu wannan ƙasashen Ingila, Amerika, abin da suke so ba sa so samu wani tsayayyen shugaba ma da za a ce ya zama hero, ya yi wa al'ummarsa aiki, ballantana ya samu mabiya, ya samu jama'a. In kuma bai musu da'a, bai musu biyayya ba, sai sun kassara shi ma. To wannan shine. Muna nan fa muna zaune muna ganin Abacha fa aka turo guba aka sa masa. Abacha dare ɗaya aka haɗa shi da 'yan mata, da Yasir Arafat ya zo, da kuma 'yan mata da aka haɗa shi da shi. A dare ɗaya ya ma mutu, ba san ya mutu ba, aka kashe shi. Murtala malam, me ya same shi?
Harbe shi aka.
Harbe shi aka yi. Idan aka yi ta lissafo maka manya-manyan shugabanninmu na arewa, yawancin su kashe su ake. Yar'aduwan fa shi ma guba suka sa masa. Mu ba ma wasu 'yan Najeriya. Yar'aduwa nan da ake ba labari, masana Allahu alam suna faɗa cewa shi ɗin ma guban aka sa masa. Dama an saita tsarin na ƙasansa ake so ya shugabancin. Wasu na cewa ta hanyar microphone ta magana. Yanzu an yi ƙwarewar da microphone kawai za a zo a gayyace ka taro a ce ka zo ka yi magana. Yaushe za ka iya ganewa? Kana hurawa da ka fara magana abun ya shige ka, guba ta shiga, sai mutuwa. Malam yanzu a ƙofa, ina ƙofa, ƙofar mota, ka ja hannunka a ƙofar mota ka buɗe, guba. Yanzu shi wannan namu shugaban ƙasa abin da ake faɗa ta AC, air condition ta AC. Ai an san AC, air condition, gas ɗin AC. Kaga dai dole kunna AC a ɗakinsa. Ya zai yi lokacin da za a yi kulle kullen? Kaga ba bai sani ba. Dole ma'aikatan za a haɗa. Wannan ta sa sai da aka canja gabaki ɗaya ma'aikatan cikin gidan shugaban ƙasan gabaki ɗaya. Me yasa aka canja su? Inda ba dan akwai zargi ba a ciki. Haka wasu suka rubuta suka faɗa. Aka tsiyaya masa shikenan, kuma yana kunnawa tun daga nan ya rasa samun lafiya. Kuma suna nan sai sun kassara shi. Burin su a ce an ɗauko gawansa an kawo shi, kuma wannan sai su ɗora shi ya hau, sai ya zo ya ta gina addininsa.